Saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Mabaruka. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin Mabaruka, babi na 5. Mabaruka zaune cikin ofis da yake mallakinta. Ta yi kwance saman kujera, idanuwanta a lumshe. Sosai take son sanin dalilin da ya hassara rabuwar umminta da Abba, sai dai ta rasa wa za ta tunkara ta sami cikakken bayani a kai. Shin cikin Ummi, Abba, Abbi, Malam da Dada, wurin wa za ta je ne? Yunkurawa ta yi ta zauna sosai, ta soma raba idanu cikin ofis ɗin, ta tsirawa fotonsu ita da Ummi tare da Abba lokacin bata fi 'yar 2 years ba. Gaban foton ta isa, ta miƙa hannunta ta shafo shi, ta manna hannun a ƙirjinta cike da shauƙin ƙaunar mahaifiyar tata. Alal haƙiƙa ina muradin ganin ku cikin inuwa ɗaya, amma na rasa wacce hanya zan bi na gan ku a bisa turba ɗaya. Wa zan so tunkara da lamarin cikin ku? Ta yi jim, zuciyarta na kikawo ko wurin wa ya fi dacewa ta soma zuwa. Komawa ta yi ta zauna, ta zuba tagumi cike da rashin samun matsaya. Gaba ɗaya sai ta ji zaman ofis ɗin ma ya gundure ta. Miƙewa ta yi ta soma tattara materials nata ta fice. Hajiya, wani abu za a samo miki? Masinjan ta ya ce da ita hakan cikin rawar jiki sanda ta fito. A'a baba, na tashi ne. Lafiya dai ko Hajiya? Murmushi ta ɗanyi a taƙaice, sai kuma ta soma tafiya ba tare da ta amsa mishi tambayarsa ba. Bayan ta yabi da hanzari yana mai jinjinawa miskilanci irin nata. Sai da ta zauna a driver seat sannan ta dube sa tare da miƙa masa office key ta amsa. Lafiya ƙalau baba, ka duba ciki akwai abinci cikin take away, sai ka fito da shi kada ya lalace. Amsa ya yi hannu biyu. To Hajiya, a sauka lafiya. Allah ya rubuta waɗannan alkhairai naki. Amin baba, na gode. Ta bar wurin cike da jin daɗin addu'arsa. Da kallo ya bi bayan motar nata yana mai furta, yarinyar kirki mai halin manya, tsaf halayyanta na babanta ne. Allah ya kare ku daga sharrin maƙiya, amin. Tuƙi take yi cike da natsuwa, gefen wani mai fruit ta yi fakin, ya ƙaraso da sauri. Hajiya, me kike da buƙata? Fruit masu kyau kuma nunannu. Ok, an gama Hajjaju. Ya juya, bai jima bai dawo riƙe da leda madaidaiciya ya miƙa mata. Amsa ta yi tare da biyan sa kuɗinsa. Hon take ta yi a bakin gate, amma gate man bai zo ya buɗe mata ba. Fitowa ta yi a fusace, sai kuma ta ja ta tsaya cak tana murza idanunta cike da mamakin ganinsa. Zaune yake inda ya saba zama, hannunsa riƙe da jarida kamar ko da yaushe. Ganin ya ɗago zai kallo ta yasa ta yi saurin komawa cikin mota. Tasowa ya nufo ta, kau da kai ta yi kamar bata ganta ba. Nak ya yi mata, ta waigo ta feshe shi da idanu. Limshe nashi ya yi tare da sakar mata murmushi. Sannan da dawowa, ya aiki da ofis? Ya furta hakan yana shafar sumar kansa da suke kwance lif kamar na buzaye ko Fulani. Harara ta sakar masa cikin wani siga, ja da baya yana dariya ƙasa-ƙasa. Buɗe motar ta yi ta fito, ta jingina jikinta, hannayenta na ɗaya a ƙirjinta, tana jifan shi da kallo wanda ita kanta bata san tana yin sa ba. Haɗa hannayensa yayi wuri ɗaya alamar ban haƙuri. Kauda kai ta yi, ya dawo gefen ya langaɓa kai. Murmushi ta yi tana girgiza kai. Na gode, ya furta cikin ƙaramar murya. Da aka yi mai? Shiru yayi yana kallonta, ta murguɗa masa baki. Tafi ya soma yana fahimtin nata. Ashe kin iya tsiwa haka madam? Ya furta cikin zolaya. Sauke kanta ta yi ƙasa cike da kunya. Dariya ya ci gaba da yi mata, ta ɗago fuska a haɗe, ya yi saurin tsaye da dariyansa yana jan gemunsa. Ina ka ɓuya muka daina ganin ka? Ke da wa? Kallonsa ta yi a taƙaice, sai da ta doshi gate yi saurin shan gabanta. Sorry madam, na gudu ne don tsoron kada yaya ke sa a wulaƙanta ni. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, yanzu ka ƙuna kenan baka taron ƙauri, ko me yayi maka zaka iya kare kanka. Kai ina son ba zan iya ja da shi ba dan yafi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Ashe dai kai ragon maza ne. Yar dariya yi, i kusan haka ne, amma dai na san masoyiyata ta san ni jarumi ne kamar yadda take jaruma, saboda tunda na so maganin ta ban taba hango tsoro a tattare da ita ba. Motsin buɗe gate suka ji, ya daka tsalle kamar biri ya koma mazaunin sa, ya damƙe jarida ya zuba mata idanu kamar mai karatu. Dariya ya bata, amma sai ta murmusa kawai ta kai duban ta wurin.
Malam Ila mai gadi. Afuwan Hajiya, na kewaya ne, ciki na ya ɓaci tun daren jiya nake tsuga gudawa, wallahi baki jiyar da kuyoyi na suka sake ba. Kai Allah ka yi mana ruwan ciwo. Amin, sanne da fatan ka sha magani. Eh Hajiya, na sha ciwo takwas. Zara idanu ta yi cike da mamakin jin sunan maganin da yake sha, kamar za ta sake magana sai kuma ta juya cikin motarta. Ya yi hanzarin buɗe mata gate ta shige ba tare da ta kalli sashin da mai jarida yake zaune ba, shi ma bai kallo ta ba sai da ya ji alamun rufe gate sannan ya ɗago ya tsirawa gate ɗin ido kamar mai tsammanin fitowar wani daga ciki. Momi da ƙawarta ta tadda zaune cikin falo. Risinawa ta yi ta gaishe da ƙawar nata, ba ta tsaya jiran amsawarta ba ta nufi upstairs da sassarfa. Da harara Momi ta bi bayan ta, shegiya wanda tsafi maita da bokanci ba sa yi mata komai. In Hajiya Hannatu, wallahi ki bar ni da ita, daren yau zan gama da ita, kowa ma ya huta. Anya Hajiya ta fi su zaki iya kuwa? Ke dai ki bani dama ki sha kallo. Ni dai kada ki zo ki bata goma ɗaya bata gyaru ba. Hakan ba zai taɓa baruwa ba Hajjaju. Ko kin manta waye ni? Ban san tsoro ba, ni da imani mun yi hannun riga. Jariri ko a cikin uwarsa yake, in dai aka bani dama ko na kyasa shi a cikin 'yan saƙon zan maida shi gawa. Ajiyar zuciya Momi ta sauke, to shikenan, Allah ya baki nasara mu samu jininta, ko buri na ya cika na mallaka komai da kowa na zuri'ar mu. Kowa ya zamo ni yake sauraro sai yarda na yi da su. Kin ga ba wanda zai kuma tunanin son Salima ta dawo gidan nan da zaman aure. Godiya nake ga Walliya, tabbas zancen ki dutse, kuma nima na san ina yin nasara kashe ta likafa ta zai kuma bunƙasa, al'amura na za su ƙara haske. Zancen ki haƙuntawan, Allah dai ya taimake mu samu nasara cikin sauƙi. Amin. Haka suka yi ta kulle-kullen yadda za su ga bayan Mabaruka. A gefe ɗaya kuma duk zancen da suka yi Gajiya na laɓa tana sauraron su. Cikin rashin sa'a garin juyawa ta bar gurin ta zame ta bugu da ƙofa. Jin motsinta ya sa suka nufi wurin, ganin sun jiyo motsinta sai ta yi gaggawan faɗa a cikin ɗakinta ta kulle ƙofa, jikinta na ɓari. Da yatsa ta fi su ta nuna ƙofar take ya buɗe, suka rufa mata baya. Momi ta nuna ta cike da fushi, ta nuna ta tafi su. Gama min da ita, dama ta hana ni rawar gaban hantsi a gidana da shegen sa idanunta. Tana rufe baki ta fi su ta hura mata iskar bakinta, wani hayaki ya fito ya nufi jikinta. Runtse idanu ta yi tare da karanto addu'ar da Mabaruka ta koya mata don tsari daga sharrin mutum da aljanu. Kamar an jefo ta ta faɗo ɗakin tana kiran sunan Gajiya. A firgice suka juyo, rashin gaskiya duk ya bayyana a tare da su. A guje Gajiya ta iso wurinta ta kankame ta, ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta fi su ta kalle ta. Take haske ya fito daga idanunta ya nufi samar kanta. Cikin saƙon ta nemi maganar da za ta yi ta rasa, sai raba idanu take yi. Wani kallo Mabaruka ta sakarwa ta fi su, ta yi ƙasa da kanta tana jinjina lamarin yarinyar. Dole Hajiya Hannatu ta ce ba za ta iya komi ba, amma ita ko sai ta nuna mata ta fi ta hatsabibanci. Momi, me ke faruwa kuma? Ta ce idanunta cikin nata. Taraf ta fi su ta yi tsagal ta amshe, mai kika gani da zaki tambaya? Ni dai ba da ke na yi ba da zaki tsomo min baki. Cike da masifa ta fi su ta zabura, Mabaruka ta yi hanzarin jan hannun Gajiya suka yi waje tana cewa, Mama, Gajiya dai zama na take yi ba na wani karera ba, don haka a sami da fita hanyar ta ko rayuka su ɓaci. Da a idanu Momi ta nuna mata, kin gani ko? Tsaki ta ja mai sauti, ni ne daidai da iskancin ta, ki zuba min idanu kawai zaki ga yadda zan yi da ita cikin sauƙi. Za ta mace ba tare da an yi hasashen komi ba, kamar yadda kina gamawa da tsohon mijinki baban my boy Mufta. Murmushin gamsuwa ta saki tare da jinjinawa juna, cike da ƙwarin gwiwa suka fito, fuskan su sake da Mabaruka. Suka ci karo ta fito kicin riƙe da flash shaƙe da wankakkun furta haye sama cikin tafiyar ta mai kama da takama. Shegiya. Our deadline, it will come soon. A'a Hajiya ta fi su, ina ga ki bar min ita kai na ci gaba da jarraba sa'a ta a sannu, dan ina tsoron lamarin ki na gaggawan nan. Wani kallon hadarin kaji ta sauke mata ta juya fu ta ɗauki bag nata ta fice daga falon a fusace. Bayan ta Momi tafi da ɗan gudu za ta kunna mota ta yi hanzarin riƙe mata hannu cikin marairaicewa ta ce, please ƙawata, kada ɗan wannan abin ya raba mana zumunci. In dai akan haka ne to na baki wuƙa da nama, ki yarda kike so da duk wanda kika kwaɗaita da shi a gidan nan.
Ko da kuwa cikin masu aikin ne, na yarje miki dan ban manta halaccin da kika yi min ba kwatankwacin irin haka. Ƙayatacciyar murmushi ta saki, haƙanta ya kusan cimma ruwa. Kai lalle Barbushe akwai kunya, shugaban aikata shedannan sun suke nan, ta furta hakan cikin ranta, amma a zahiri sai ta damƙe hannun Momi ta soma yi mata godiya. Tana tsaye har ta fice da motar ta daga gidan, ta jiyo cikin jikinta a sanyaye, wani abu ne yake muntsilinta zuciyarta wanda ta rasa ko meye shi. Gabanta ne ya faɗi sanda ta tuna katobaran da ta yi na bawa ta fi su damar yin abin da ta so da kowa na gidan, ciki kuwa har da zuri'arta. Kai ina, ba zai yiwu ba, na rasa inna Khalid da Alhaji Mahi, tsohon mijinta baban Mufta. Don haka yanzu ba zan kuma yarda a sake ya taɓa min wani cikin Mufta da Sahal ba. Gara ma dai ko me za a afku ya sauka kan shegiyar can Mabaru da annamimiyar tsohuwar nan Gajiya. Kai da ma duk wanda ke gidan, amma ban da ahalina. Sai ta kwasa da gudu ta haye sama domin kiran tafi su ta jajjada mata waɗanda za ta taɓa saboda gudun kada dara ta ci gida.
Mama, dan Allah ki fita shirgin mutanen can, ko me kika ji ko kika gani suna aikatawa ki toshe kunnenki da maganan ki daga kaucewa ji da gani, domin gudun illata mana ke a banza da mungun abinsu, don ina zargin su da rashin gaskiya cikin al'amuransu. To uwar ɗaki na, insha Allahu zan kiyaye. Hakan shi ya fi kam, amma wai me kika yi musu da zafi ne haka na samu sun kewaye ki kamar za su cinye ki ɗanye? Wallahi ni ma tunanin abin da na yi musu nake ta yi tun ɗazun, amma na kasa tuno komi. Amma da na san tabbas suna da dalilin su, dan ruwa baya tsami banza. To Allah ya kyauta gaba, amin. Iska ta fesar cike da rashin jin daɗin lamuran da ke faruwa ta ce, Mama, dole ki zamo mai wayo da hikima akan al'amuran Momi. Ko mai ta yi ki yaba mata, ki ƙara kaimi wurin kwantar da kanki gare ta. Haka kuma ki zamo mara wayo in har kina tare da ita, ta nan ne za mu gano manufarta da abin da take ɓoyewa. In dai wannan ne an gama uwar ɗaki na, zan zube mata kissa ta yarda zan harbo jirgin ta cikin sauƙi. Good mama na. Tura mata plate ɗin fruit ta yi gabanta, mu gama sha sai na raka ki ki bata haƙuri. Daga nan mu shiga kicin na taya ki haɗa dinner. To uwar ɗaki na, yarinyar kirki wacce aka haife ta tsiya na barci. Mama ho, akwai ki da iya zaurance kam. Dariya ta saki tana mai cika baki da shan abarba tana lumshe idanu dan daɗin da ya ratsa ta. Kallonta Mabaruka ta yi ta girgiza kai cikin murmushi ta furta, mama ta tafi hajji kenan. Hannu kawai Gajiya ta iya ɗaga mata don ba baka sai kunne. 5 FM daidai suka kammala dafa abincin. Mabaruka ta wuce yin wanka, ta bar Gajiya ta ƙarasa jera su saman dining. After 30 minutes, rungume da laptop nata ta fito, wayar ta makale a kunnenta. Tana amsa call sai jijjiga kai take yi gami da murmushi. Zama ta yi kusa da Momi tana cewa ga ta nan tana jin ki, ta karawa Momi wayar a kunne. Waye? Madina ce Momi. Oh Dina, kina lafiya? Lafiya lau Momi, ya Sahal? Yana lafiya kalau. Tana jin su suka yi ta hirarsu har tsawon wani lokaci sannan suka yi sallama. Ta miƙo mata wayar, amsa ta yi ta ce bai uwar surutu. Bata jira amsar ta ba ta datsa kiran cikin murmushi mai nuni da jin daɗi. Hararen gefen ido Momi ta cilla mata ba tare da ta san tana yi ba. Momi, kiwon mama Gajiya haƙuri akan laifin da ta yi muku ɗazu. Me ta ce miki ta yi mana? Bata sanar da ni komai ba dan ta ce ta kasa tuno abin da ta yi muku, amma ta san ta yi laifi, don Allah a yafe mata. Ajiyar zuciya ta saki a hankali, oke ya wuce, Allah ya yafe mu, amin. Miƙewa ta yi ta fice, Momi ta kuma raka ta da harara, sai akan idanun Gajiya ta yi saurin kau da kanta tare da ƙarasowa wurin, ta duka har ƙasa ta ce, Hajiya, don Allah a yi min aikin gafara, ba zan sake maimaita abin da na yi muku ɗazu ba. Cikin isa ta watsa mata harara, ki ma sake ki ga yadda za mu kwashe da ke, banza yar shishigi kawai, illiterate woman. Haƙuri dai Hajiya baya goya marayu, fushinki kukan yaro sai ke da kalin majina a hauki a zame ki hau uban mutum ki zauna daidai. Hajjaji maman Sadauki mu batahu Mabaruka da auta ruhin mamansa kuma magajin abbansa Sahal, uwar gida kuma amarya, ke da kishiya kun yi hannun riga. Hajjaji sarauniya a gidan jarumin zama dattijan kirki uban talakawa Alhaji Usman Maude, sai ke tauraruwa uwa. Cikin jin daɗi ta ɗaga mata hannu tana wani hura hanci, an yafe miki duk laifukan da kika yi min, wanda na sani da ma wanda ban sani ba. Ƙasa ta sake yi da kanta, godiya nake Hajjaji, ikon Allah.
Tashi ki je mama Gajiya, komai ai ya wuce yanzu. Sum sum ta miƙe ta nufi ɗakinta, tana shiga ta kwashe da dariya tana kwaikwayon yadda take magana cike da mulki. In Hajiya garwashin wuta ce, ga zafi ga ƙuna, amma dai mu je zuwa, sai na mai da ke matarciyar gaushi mai ɗauke da lema sharkaf. Tana fitowa compound motar mu fita na danno kai ciki. In abokin faɗa ya iso kenan, ta furta cikin ranta. Tafiyar ta ta ci gaba da yi har ta isa wurin zamanta ta zauna ta buɗe laptop nata kenan ya ƙaraso wurin nata. Jin ciyaye ya zauna yana kallon ta cike da sha'awa. Harara ta sakar mishi, malam kallon ya isa haka. Murmushi yayi, "Beauty, wannan ita ce tarbar da ya dace in samu daga gare ki?" Banza ta yi masa tare da mai da hankali kan abin da take son aiwatarwa. Rike hannunta yi, "Haba Mabaru, me na yi miki da zafi ne da ba za ki nuna min jin daɗin ki na ganin isowa ta gida lafiya ba ta hanyar bani ɗan light kiss or hug?" Wani kallo ta watsa mishi, "Sake min hannu malam, ko yanzu ranka ya ɓaci." Sakin ta yi tallabe cheeks nasa ya tsira mata eyes kamar ya samu TB. Tsaki ta ja, "Yitur wallahi da wannan halin iskancin naka dai." Dariya ya soma, "Iskanci kuma?" Ya I mean iskanci. Wani dariyan ya kuma saki, "Oh, na gano inda zancenki ya dosa, wato na rabi da kawo miki ziyarar dare. Shi yasa kike mun wannan maganganun." "Oh, don't mind baby, I will continue." Ya karasa yana wani yarfa hannu cike da tantiranci. Baki ta buɗe cike da mamakin tsaurin idonsa, wato ashe dai bai sadu da ba kenan. Okay, all the best. Shege ka fasa, ni ko sai na nuna maka ƙarshen iskanci dan sai na sa an yi maka taure. Wani mahaukacin dariya ya sake har da buga kafa, "Mabaruka mai kyau, motsin ruhi na, kina da abin dariya. Polish. Yes, it is me, in dai akan ki ne na yarda a kira ni da koma me na ɗauka." Shiru ya ratsa wurin yana kallon ta cike da sha'awa, ita kuma tana ta aikin sarrafa laptop nata cike da ƙwarewa, amma cikin ranta tsinewa mai halayyar mafita take aikin yi. Dirin shigowar motar Abba yasa suka miƙe a tare, bakin ciki kamar mai ta ji ya ziyarce ta dan bata so Abba ya ganta zaune da tantirin nan ba. Shi ya soma karasawa wurin sa ya rungume shi. "Abba, sanne da dawowa, ya aiki?" Hannu ya miko mata ta kama cikin sunna kai ta mannu da kirjinsa. "Lafiya lau my baby, sai kuma yau kike yin escape daga office ko?" "La Abba, kaina ne ke ciwo shine na dawo gida shan magani." In Fatima ho, daga jin zancen nan babu gaskiya cikinsa. Ta tura baki cike da shagwaba, "Abba, please trust me, gaskiya na faɗa maka." "Okay, I trusted you my baby. Hope now kan ya daina ciwon." "Eh Abba, masha Allah, oya tafi ki tattaro kayanki ki zo, akwai maganar da nake son mu yi." Ta amsa tare da juyawa, su kuma suka nufi ciki yana tambayar mafita lamarin aikinsa. Har ta yi shirin barci tana cikin yin addu'a mama Gadiya ta faɗo mata a rai, da hanzari ta dubi agogo 11 FM sai ta fice da sauri. Ta same ta zaune saman sallaya tana jan carbi bisa alamun sallah ta idar. Cikin jin daɗin ganinta a hakan ta samu wuri ta zauna shafa addu'a Gadiya ta yi ta fuskanci Mabaruka. "Uwar ɗaki na, ke ce cikin daren nan, Allah ya sa lafiya dai." "Lafiya kalau mama na dai. Na manta ban sanar da ke nafilan da nace zan faɗa miki bayar da zaki ba, sai gashi kuma na ga harkin idar." "Ai ban yi ba tukunna, shafa'i na idar na bar wuturi, sai zuwa anjima in na idar da sallar nafilan sai in yi ta." "Oke, hakan yayi, amma ita nafilan na ce miki raka'a huɗu ce. Fatiha zaki karanta da kowace sura cikin dukan raka'at. Idan kin yi tahiyyar ƙarshe sai kada ki sallame, ki koma sujjada ki faɗi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau 41. In kin kai adadin sai ki faɗi buƙatunki duk a sujjadar, sannan ki ɗago ki sallame. Addu'an Annabi Nuhu ne sanda kifi ya haɗiye shi, ita ta yi ta yi har Allah ya kubatar da shi ya shiga ya ci gaba da rayuwa. Insha Allahu babu abin da zai cutar da ke sai dai daga cikin ikon Allah, wanda wannan rubutacce ne babu makawa sai ya faru. To uwar ɗaki na, nagode, yanzu kuwa zan siya, Allah ya baki miji nagari. Cikin jin kunya ta amsa da amin. Daidai fitowar ce daga ɗakin Gajiya wani baƙin abu ya gilma ta gabanta da ya nufi upstairs da gudu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ta furta da ƙarfi tana mai ja da baya. Addu'a ta soma ta ɓata lokaci tana yi sannan ta nufi upstairs cikin dakiya. Sai dai Ta sabunta alwalanta, sannan ta kuma tofa ɗakin da addu'a, ta haye gado ta kwanta, zuciyarta cike da tunanin mafita akan zancen auren da Abba ya yi mata ɗazun. Dan ban fitar hankali suke yi, kowa cike da burin son yi wa 'yar uwarsa illa. In ma da hali ya kashe shi. Cikin nasara Mabaruka ta tiƙa ta da ƙasa, ta bi ta danne ta yi ta kai mata duka a duk inda hannunta ya sauka. Wani ƙara ta saki, ta yi watsi da Mabaruka gefe, ta yi girgiza ta koma siffar kare baki wuluk ɗauke da haƙora zako-zako, sai zub da jini suke yi. Da hanzari ta tashi tsaye ta soma ja baya, karen na matso ta. Kamar kiftawar ido ta sunkuya ta ɗauko wani ƙarfe mai tsini ta cillawa karen a baki, ya kwala ƙara mai ban tsoro ya zube ƙasa, sai kuma ya miƙe ya nufo ta. Ta juya da gudu ya rufa mata baya. Gudu take yana bin ta cikin kururuwa, dab da zai kama ta ta tashi sama kamar tsuntsuwa ta ɓace ɓat cikin girgije. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ta yi ta maimaitawa sannan ta farka daga mungun mafarkin da ta yi da kwanciyarta ba da jimawa ba. Jikinta abin da baya rawa, musamman da ta hasko fuskar wacce suka sha artabin da ita, ba kowa bace illa Hajiya ta fi su. Ya ilahi alami na ka kawo min ɗauki, ta furta cikin kuka. Ƙorar momi a cikin barci na kuma cike da mungun nufi, kai ban yarda da lamuran momi da kawar nan nata ba. Anya ma ko ba sa tare da 'yan shan jini? Ƙwarin iska mai ƙarfi da ya shigo ɗakin shine ya katse mata zancen zucin da take ta yi. Miƙewa ta yi tsaye samar gadon tana kallon ikon Allah. Iskan ta ci gaba da kaɗawa tamkar za ta fasa silin cikin ƙanƙanin lokaci. Busawar iskar ya sakar mata da sanyi, ta soma rawar ɗari har haƙoranta suna haɗuwa da juna, amma duk da haka bata fasa addu'a ba. Zubewa ta yi saman gadon, idanunta limshe, bakin na motsawa kaɗan kaɗan. Bayyana ta yi cikin jajayen kaya, ta soma ƙyaƙyata dariya. Sai ni ta fi su asararriya, uwar shagalallu, wacce uwarta ta ce waje kika gani. Sai ni mai samun cikar burin babu tangarɗa. Ta kuma kwashewa da dariya ta nufi gadon Mabaruka a fusace. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.